Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan rana mai albarka. Alkhairan da suke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi. Sharaka-sharakan da suke ciki Allah ka raba mu da su, Allah ka taimake mu akan kanmu da kuma rayuwar mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, barkanku da kasancewa da mu a wannan rana mai albarka. A jama'a, yau muna tafi da wani sirri ne muke tafe da shi, za mu kawo muku shi insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. A yan uwa, wannan sirri kamar yadda muka yi muku bayani, wannan sirri ne na ɓangaren ilimi ga wanda yake so ya samu ilimi ko ya samu hadda mai ƙarfi. A taƙaice dai wannan magani ne na karatu. Wanda duk yake so ya samu karatu da hadda mai ƙarfi ta ɓangaren abin da ya shafi karatu na boko ko ɓangaren abin da ya shafi Arabiya ko wani ilimi da aka sa a gaba wanda ake so a samu hadda, musamman hadda ta Alkur'ani mai girma. Insha Allahu idan aka yi wannan aiki za a samu biyan buƙata, domin wannan sirri mujarrabi ne. A insha Allahu, domin akwai waɗanda suke ta magana akan a kawo maganin karatu, shine muke ganin dacewar mu kawo muku wannan sirri domin kuma ku amfana da wannan sirri. To ƴan uwa dai, insha Allah wannan sirri za mu yi muku bayanin sa ba tare da ɓata lokaci ba. A wannan sirri farko dai ana yin wannan sirri ne a kullum, ana yin wuridin sa kullum tsawon kwana 7. Amma abin da ake so, misali ana fa za ka iya fara wannan aiki ranar Lahadi. Idan ka fara shi za ka fara a da bayan sallah asuba. Bayan sallah asuba za ka yi lazimi na ya alimu allamni ilma, ya alimu allamni ilma, ya alimu allamni ilma. Za ka yi wannan wuridi ƙafa 100. Za ka yi, amma kafin ka fara za ka yi istighfari 100, salatin annabi 100, hailala 100, sannan sai ka zo ka yi ya alimu allamni ilma ƙafa 100. To insha Allah haka ake yin wannan wuridi. Sannan idan ka zo za ka kwanta da daddare za ka kuma maimaita wannan wuridi. Insha Allah haka za a yi shi ƙafa 100 bayan an yi miftahul amal ƙafa 100. To insha Allah haka wannan sirri yake. Kullum ana so a ɗauke shi daga ranar Lahadi har zuwa dai zuwa sati, zuwa ranar Asabar kenan. To insha Allah za a sami fahimta mai ƙarfi. Idan karatu ka sa gaba, insha Allah za ka ga gurare da yawa ka samu hadda. Ya kasance duk inda za ka buɗe karatu ka yi, insha Allah za ka yi, kuma za ka samu hadda mai ƙarfi. Insha Allah wannan sirri yana da ƙarfi. Ganin muhimmancinsa ne ya sa muka kawo muku wannan sirri. A ga masu tambaya ta ɓangaren abin da ya shafi asararu ko wani abu daban, akan iya tuntuɓar mu ta nambar mu ta WhatsApp 08124472296. Ga wanda suke da buƙatar istihara akan aure, kan ɓangaren abin da ya shafi harka ta rayuwa, insha Allah akan iya neman mu a nambar wayar mu ta WhatsApp. Don wannan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.